'Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyar mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri nawa mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warshi Annafi' min tariq Lazaraqa bi tawassut madd badal, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazaraqa bi tawassut maddil badal daga bakin Aramma Samir Yaqub. Na'am, waja'a min aqsa madina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون.
Ya ɗan maimaita kaɗan wannan aya.
قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Na ɗan maimaita in yuridni rahmanu bidurrin.
أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Na'am. Wannan ita ce riwaya ta Warshe Annafi min tariq Lazraqa da muka saurara daga bakin Aramma Samir Yaqub. Za mu saurari karatu Alqur'ani yanzu mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya da muka saurara daga bakin Aramma Samir Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. A wannan alƙaryan da muka yi bayani akan ta abin nan shirin da ya gabata, wato wanda aka ruwaito daga su Ibn Abbasin da su Ka'ab al-Ahbar da su Wahab ibn Munabbih, cewa ita ce Antakiya wadda take ƙarƙashin Sham, wato Siriya. Kamar yadda muka yi labari, muka yi bayani, labari ne na Ahlul kitabi da malamai suka ruwaito a cikin tafsiransu, ire-iren su Ibn Jarir tabari da su Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alaihim da dai sauran malaman jigajigan tafsiri. Muka yi bayanin idan aka samo labari daga Ahlul kitabi, kamar yadda malamai na shari'a suka tabbatar, wato idan bai gazgata alqur'ani, bai karyata alqur'ani ba, wato ana ba za a gazgata shi kuma ba za a karyata shi ba. Idan kuma abin da suka ruwaito mana ya karyata alqur'ani ko suna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to shi ma ba za a karɓe shi ba. Idan kuma ya yi muwafaƙa da alƙur'ani da sunna, to za a karɓe shi. To saboda haka dai a taƙaice wannan kissan da Ahlul kitabi suka ruwaito mana, wato wasu malamai suka ce to ba za mu iya cewa ƙarya ba ne kuma ba za mu iya cewa daidai ba ne, tunda ba a samu wani nassi ya tabbatar da shi ba ko ya ƙaryata shi ba. To wannan alƙaryan, mutanen alƙaryan kafiran da suka ƙi yin imani da Allah subhanahu wata'ala, aka turo musu manzannai guda biyu aka ƙara na uku, to su ne aka ci gaba da ba mu labarinsu. Shi yasa ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbas da Ka'ab al-Ahbar da Wahab ibn Munabbih cewa waɗannan mutanen alƙaryan, wato garin da suka yi niyyar kashe waɗannan manzannan guda ukun, a lokacin sai wani mutum ya zo daga can ƙasan garin, yana zuwa sai ya zo yana musu gargaɗi. Shi wannan mutumin bawan Allah ne yadda labarin ya zo, amma ya kasance mutum ne yana da lalura, Allah ya jarabce shi da lalura na kuturta da sauransu. Amma duk da haka da ya ji cewa suna so su kashe waɗannan manzannai, sai ya zo ya same su yake musu gargaɗi. Shine wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a, wani mutum ya zo daga can ƙasan wannan garin ya zo ya samu waɗannan mutanen ya ce masu ittabi'ul mursalin, waɗannan manzannai da aka turo maku ku bi su, ku yi musu biyayya, ku yi musu da'a. Yi musu biyayya da da'a kamar biyayya ne ga Allah subhanahu wata'ala.
Tunda su dama manzannai ne, an turo su ne, 'yan saƙo ne, kamar yadda suka cewa ma alaina illa balagul mubin. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ku bi waɗanda ba za su tambaye ku wani haraji ba, ko wani salary, ko wani ratib, ko wani kuɗi. Burinsu kawai shine ku karɓi musulunci, ku yarda da Allah subhanahu wataala da saƙon da suka zo da shi. Wa hum muhtadun, aikin su shine shiryarwa suke yi. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Wannan mutum yake cewa kai cona, ya za a yi ni a ce ba zan bauta wa Allah da ya halicce ni, ya man ni'imomi masu yawa, wa ilaihi turja'un, kuma ina da yaƙinin dukkan mu har da ku gaba ɗayan mu gare shi za a mai da mu. A attakhidhu min dunihi aliha, ko a attakhidhu, ko attakhidhu min dunihi aliha, wannan inkari ne, istifham ne inkari. Sannan malamai suka ce tawbihi, sannan taqri'i. Alhafiz Ibn Kathir akan abin da ya tafi kenan, wato kaman tambaya ce da neman da in, tambaya ce ta inkarin abin da suke yi, da tsoratar da su, da razanar da su, da tsawatar da su akan abin nan da suke yi na bin wasu Allah, bin gumaka, suna ga wannan abin zai tserar da su. Shine a attakhidhu min dunihi aliha, ba kwa tsoro, shin ku kuna ganin ba kwa jin tsoron azaba? Shin kuna ganin wannan gautan gumakan da kuke yi su za su tsamar da ku ranar tashi alkiyama daga azaban Allah? Shine a attakhidhu min duni aliha in yuridina rahmanu bi durrin. Yake ce musu to ku sani, ni dai idan Allah subhanahu wataala ya kaddaro wata cuta za ta same ni, la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala yunqidun. Waɗannan gumakan da kuke bauta musu ba za su iya amfana man komai ba a wajen Allah subhanahu wataala. Wato wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دوني ومن يضلل الله ما له من هادي ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بدر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. Waɗannan ayoyi gabaki ɗaya suna nuna babu wani cuta da zai samu mutum ko jarabawa face Allah ya ƙaddaro haka. Haka kuma aksin haka alkhairi. Shi yasa hadisi Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya tabbatar da haka. Ina fata law ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Wannan shine mandaran tauhidi. Inni idan lafi dalalin mubin. Inni idan lalle idan na bi abin da kuke faɗa to lalle to ai na shiga cikin masu ɓata ne ma. Ta ya za a yi in bi maganar da kuke faɗa? Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Lalle ni dai na yi imani da ubangijin ku, ku saurara ku shaida haka. Malamai suka ce shi mutumin ne da ya zo ya musu nasiha yake faɗa haka. In ku ba za ku yi musu biyayya ba, ku yi ma Allah biyayya, to ni dai na maku wa'azi shikenan, na gama nawa. Ni kuma ubangiji na shi zan yi mai biyayya in mai da'a, kuma manzannan nan na yadda manzannai ne daga Allah subhanahu wataala. Fasma'un, ku saurara har ranar tashi alƙiyama, ni na saukar da abin da ke kaina, ni Allah zan mai biyayya. Ina fata wadi. Wasu suka ce kuma a'a, manzau ne ake masa yake faɗan wannan. Bima ghafara li rabbi waja'alani min al qila dakhul aljanna, aka ce to ka shiga aljanna. Qala ya laita qawmi ya'lamun, ya ce kai cona ina a ce mutane, wato mutane na lokacin da ke za a ce masa ya shiga aljanna saboda imanin da ya mai da Allah subhanahu wataala. Wasu malamai suka ce sunan wannan mutumin shine Habib, shi wanda ya yi wato imani da Ubangiji, ya zo ya masa gargaɗi, ya yi ma mutanensa nasiha. Da ya ƙarshe Muhammad ibn Ishaq mai ma'abocin sira al-Maghazi, kowa ya san Muhammad ibn Ishaq yana cikin ashabul asanid yani na hadithi, wanda idan ya ba da labarin hadisi na annabin rahma da siga na haddathana ko akhbarana, hadithin sa ingantacce ne. Amma idan ya zo da an'an shine sai an yi bincike akan hadithin saboda yana tadlisi. Shi Muhammad ibn Ishaq sahibul Maghazi Misira. An gane ko? To ya rawaito daga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu annahum wata'uhu bi arjulihim hatta kharaja qusbahu min dubrihi wa qala Allah ta'ala lahu qila dukhul aljanna fadakhalaha fa huwa yarzuqu fiha qad adhhaba Allah anhu saqmu ad-dunya wa huznaha, saqma ad-dunya huznaha wa nasabaha. Shi wannan mutumin da ya masu nasiha, da ya ƙarshe suka ƙi bin nasihansa kuma suka kashe shi har sai da hanjinsa ya fito ga baki ɗaya ta bayansa. Sai Allah mai sakayya da gidan aljanna. Sunansa shine Habib, haka wasu ka rawaito. Na'am. Qila dukhul janna, wato aka ce to ka shiga me? Ka shiga aljanna. Bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramina. To an ce ya shiga aljanna, wannan Allah subhanahu wata'ala ya kankare masa dukkan wasu laifuffukansa da ya a duniya, haka ciwar watan ma da yake da su, kamar yadda al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir ya tabbatar da haka, dukan wasu lalurori da yake da su a rayuwarsa na duniya da Allah ya yaye masa. Allah ce sakamakon ka shine gidan aljanna. Bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramina, saboda gafaran da Ubangiji ya mani kuma ya sanya ni cikin masu karamci da daraja wanda aka darajanta su da samun ni'ima. To kaga wannan akwai aya a cikin kissan nan na wannan ita alƙarya, akwai ayoyi masu ɗimbin yawa da kuma kissan wannan mutumin da ya zo cikinsu yake masu wa'azi. Wannan yake nuna mana cikin abin da za mu fa'idanta, wato samun tsira da nasarar rayuwa ta duniya da ta lahira shine mutum ya bi Allah sau da ƙafa, kuma manzannai da ake turowa ya musu da'a da biyayya. Yanzu dukkan wanda bai yi wa annabin rahma, annabi mu biyayya ba, shi ba aljanna, babu shi babu aljanna. Kamar yadda waɗannan suka ƙaryata manzannai uku da aka tura musu, wani mutum ya zo ya musu wa'azi suka ƙaryata, suka ƙi jin magana, suka kashe shi, da ya ƙarshe ya yi shahada kuma Allah shigar da shi aljanna. Haka masu da'awa yanzu su ma idan suka haƙura, ko da za ka je da'awa a mutanen garin suka imani da Allah su kashe ka, to ana kyauta zaton mutum zai yi mai, wato ya yi shahada. Kamar yadda wannan mutumin da suka kashe shi da ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mai zurbansa, ya bashi, ya tada shi kamar bai taɓa yin wani rashin lafiya ba, Allah ya ce kuma shi ɗan aljanna ne. To dukan wanda ya fi tafarki irin wannan, shi ma da yadda Allah idan ƙaddara ta zo aka kashe shi a halin da'awa, to ana kyauta zaton ya yi shahada bi idnillahi ta'ala. Muna roƙo Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su shiga cikin shahada wato a rayuwarsu ta duniya. Babu abin da ya fi daɗi kamar mutum ya yi mutuwan shahada, kuma a ce ta hanyar tafarkin yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wanda ya samu wannan ya samu rabota na duniya da lahira. Muna roƙo Allah ya azurta mu wato da shahada, ya sanya mu cikin bayansa ire-iren wannan mutumin da Allah ya ba mu kissan labarinsa. Wala tahsabanna alladhina qutilu ko qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Da dai sauran ayoyi da suka yi bayani akan falalan shahada. Tayyib, idan muka lura za mu ga waɗannan su ne ma'anonin ayoyin na a dunkule. Da Allah ke cewa ja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin wa ja'a min aqsal madina. Wannan maddul wajib ne. Hafsu yana janta harka huɗu, wato tariqu shatibiyya. Shi kuma Warshi na janta harka shida. Min aqsal madinati rajulun, Warshi yana da naqal a nan min aqsal madina, saboda min kun ga sharuɗan naqlu ya sun cika a wannan gaba na wannan ayan ko na wannan kalma. Mun samu nunin ta zo da ɗauri kuma ba ta cikin harfan illa wawun mai wawun ko ya'un ko alif, kowane ya kasance mai ɗauri. An gane ko? Madmuma qabla da mafsuma qabla su ne dai harufan maddu tabi'i, wato su ne harufan al'illa ɗin. Sannan kuma Nunun ɗin ta zo a ƙarshen kalma. Kaga shine wa harrik kull sakin akhirin sahihin bi shakl al-hamz wahdhifu mushila. Wato min aqsal madina, Warsh yana da naql anan. Hafsu kuma yana da izhar. Mun yi bayani akan izhar shirin da ya gabata. Rajulun yas'a, wannan al-idgham naqis ne. Mun yi bayanin idgham naqis, zance mafi inganci harufansa guda biyu ne, da ya'un sannan da wawun. Amma da lamun da ra'un da mimun da nunun, waɗannan harufa ne na al-idghamu kamil. Idghamu kamil shi kuma ya kasu gida biyu: akwai kamil bi gunna, akwai kamil bi ghairi gunna. Kamil bi ghairi gunna shine in aka samu lamun da ra'un sun zo bayan nunun ɗaurariya ko wasulla guda biyu, kamar min rabbihim da min ladunhu. Kun ga wannan idgham ana kiransa kamil bi ghairi gunna. Amma in naqulu, wannan kun ga kamil ne amma bi gunna. Haka min malja, shi ma al-idgham kamil ne amma bi gunna. Saboda haka wannan shine zance fi inganci. Naqis harfansa guda biyu ne kawai, a wawan da ya min wal. Kun ga wannan idghamu naqis ne saboda an shigar da nunun ɗin da aka shigar ta shiga, amma siffanta ya wanzu. Shi yasa ake kiransa naqis, wato ba a shigar da ita gaba ɗaya sifatan da makharajan ba. Amma in an shigar da zat da makharaj, shi ake kiransa kamil. Amma in muka ce min wal da kuma wannan kalmar rajulun yas'a, rajulun lun, kun ga zamu ga mun shigar da dammatani, amma sifa ta gunna ba mu shigar da ita ba, ta wanzu. Shi yasa ake kiransa naqis. Naqis wato tauyayye, ba shigar da harafi da sifan ba complete. Qala ya qawmi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wannan muna da silatu mimil jam'i anan. Hafsu kuma yana da izhar ash-shafhi anan. Man la yas'alukum ajara, kum ajara, wannan izharu shafwi ne ko shafhi, duka ana faɗa. Wa hum muhtadun. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Attakhidhu ko attakhidhu. Warshi yana da fuska biyu a imma ibdal ma al-madd al-mushba, wato a maida hamza ta biyu harafin madda. Mun samu, kun ga a ɗauri biyu ya haɗu, ga hamza da muka mai da ta alif, ga nunun. Ta a wannan hali Warshi yana jan wannan madda harka shida, wato ishba shine muqaddam, shi aka fi gabatarwa wajen karatu. Fuska na biyu shine tashili, attakhidhu min dunihi aliha. In yuridni ar-rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun. Shay'a, wannan linul mahmuz ne, wanda Warshi yana jin sharka huɗu ko shida. Shi kuma Hafsu shay'an kawai yake cewa. Inni idan lafi dalalin mubin. Warshi yana karantawa da ya fata din ya'ul idafa. Muna da ya'atu zawa'id, muna da ya'atul idafa a ɓangaren Alqur'ani mai girma da qira'at. Ya'atul idafa shine ya'un da ake jinginawa, mutum ya jingina zuwa gare shi. Saɓanin ƙurra'u kuma irin waɗannan ya'at ɗin tsakanin ɗauri ne da fata. Ita kuma ya'atul zawa'id ita ce ake tabbatar da ita wato a ƙarshen kalma. An gane ko? Wato sai a yi ƙari kamar wala yunqidhun, wasu ƙurra wala yunqidhuni, har Warshi yayin wucewa yana tabbatar da ya annan. Ana kiransa ya'atul zawa'id. An gane, suna da yawa. Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm, a wasu qira'a, wasu riwayo ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Su ya'atu zawa'id, sabanin da ke tsakanin qurra'u ga ya'atu zawa'id shine tsakanin wato ithbat da hadf, tabbatarwa da rashin tabbatarwa. Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm, a wasu riwayo ya ibadi, kaga sun tabbatar da ya. A wasu kuma ya ibadi la khawfun alaikum yawma wala antum tahzanun. Wasu suna waqfan, suna cire ya'un din. Ina fata ana tare da ni. Kamar wala yunqidhuni inni idhan lafi dalalin mubin a wasu riwayo, a wasu kuma wala yunqidhuni, suna tabbatar da ya'un yayin da za su haɗa kalmar da wadda take bayanta. Su ne ya'atu zawa'id. Wa dunaka ya'atin zawa'idan tusamma an khat al-musahifi ma'zila wa tathbutu fil halayn durrul lawami'an, zuwa ƙarshen babin, kamar yadda al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alai ya kawo a qasidarsa. Min dunihi aliha, Aliha aliha, wannan maddul badal ne wanda Warshi yana da fuska uku: qasrul badal da tawassul badal da tulul badal. Amma kowace fuska tana da ƙa'idodi da suke hauhawa a kanta. Amma mu muna karatu ne da tawassutul badal. In yuridini rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a, wannan lidul mahmuz ne, Warshi yana jin tarka huɗu ko shida. Inni idan lafi dalalin mubin, inni amantu bi rabbikum fasma'un. Wannan inniya ya atul idafa ne kamar yadda muka ce, Warshi yana karanta da fatha, shi kuma Hafsu da iskan, tunda dama shine saɓanin da ke tsakanin ƙurra'u ta ɓangaren ya atul idafa, tsakanin fatha na ya'un ɗin da kuma iskarin ta da jan madda. Qila dakhulil janna, ana son wajen tsayawa ire-iren ta'ul marbuta mutum ya tsaya a ji alama hamsu. Qila dakhulil janna, ba zai ce qila dakhulil janna ba, a sai ya ce aljanna. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li. Haka kalmar bima ana so inda mutum zai karanta ta yi nabra alal ba, bima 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 ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Ana kiran wannan nabaratul as-sautiyya allati tantabiqu ala al-kalimati ko tajwidul kalimati. Yana da muhimmanci sosai wajen karatun Alqur'ani, musamman Laraba da saliƙar su, za a ga su suna karanta kalmomin yadda ya cancanta. Amma waɗanda wanda ba Balarabe ba, akwai buƙatuwar a ɗan masa corsat course, wato akan abin da ya shafi bal madda ce ma ana koyar da ita a takhassus na Alƙur'ani a ma'ahidul qira'at ko ma'ahidul Qur'ani karim da kuma tsangayoyi ne na Alƙur'ani mai girma. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya ma abin da muka faɗa albarka, sa zama karɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon sai gafarta mana. Wassalamu alaikum.